Ni ina sha'awar ruwa, komi bai yiwuwa, ai
Kuma daga yau na samu zuciya, idan gwamnati ta taso neman ta yi borehole, to zan ce a yi liaison da ku. Wani tsayawa wannan wurin ko da sauƙi ko da tsada shi an ka sauka. Amma zan ce a yi liaison da ku. Magana kuma uba ga ƙungiya na karɓa. Tashi hulɗar ku to ku neme ni gaban kowa in tsaya a yi abin da ya kamata. So na gode ƙwarai da ke na.
Allah ka san bayan Allah da ka ba jagoranci, ka musu jagoranci, Allah ka shiga ga al'amuran su, ka kare shi daga ciki. Allah ya sa a ci gaba da aka, Allah ya ja zamani, Allah ya ja zamani. Ka riski wanda zuwa, Allah ka tabbatar da shi kuma mu zama sassa. Wannan kabinet ta mu ta masu borehole, Allah ka musu jagoranci. Goyon bayan da muka bi ga gwamnatin ga Allah shi tabbatar da da cika da fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mai daraja mataimakin gwamnan Zamfara ta Zamfara, wato ZAWADROP, Zamfara Water and Drilling Association. Kamar yadda ka sani ranka ya daɗe, wannan ƙungiya ta daɗe tana ƙoƙari kusan shekara 17 a wannan jiha game da harkar ruwa. Mun san babban matsalar mu a Zamfara ruwa suna ciki. Ubangiji Allah shi ba mu zaman lafiya mu fuskanci sauran lalurorinmu da muke da shi. So lalurar ruwa tana ɗaya daga ciki, kuma muna iyaka ƙoƙarinmu. Muna da waɗanda suka san wannan taron namu na ƙasa, suka san inda ruwanmu suke, kuma muna aiki da su, muna ƙoƙari da su, ana wannan aiki. Shi yasa suka ce to da Allah ya kamata su kawo maka ziyara su ganka don ka san da wannan ƙungiya tana tare da gwamnatin nan kuma tana tare da kai 100 bisa 100 insha Allah. Saboda kana cikin uzuri, mun zo nan tun ƙarfe 10:30, to amma kana da uzurin mitin da muka tarar da kai, ƙungiyar ta ce to ya kamata a sanar da kai cewa suna so su baka uban ƙungiya wanda za su shirya taro gagarumi, su baka uban wannan ƙungiya saboda taimakawa a ga cewa an ciwo kan matsalar ruwa a Zamfara. Alhamdulillah, shi yasa muka ce mu fara sanar da kai kafin mu yi wannan gagarumin buki wanda za mu baka.
Royal Elder na wannan ƙungiya.
Assalamu alaikum. Sunana Alhaji Ibrahim Ahmad, wakilin Sabon Gari Zabarma kuma rescue manager na wannan ƙungiyar.
Assalamu alaikum. Sunana Yakubu Adam Badarawa, sakataren na ainihin Water Well Drilling Rigs Owners and Practitioners, Zamfara State Chapter.
Sunana Bolanle Ayorinde, PRO of the association.
Assalamu alaikum. Sunana Muhammadu Bello Sanusi Gusau. Ni ne harkar security ta harkar 'yan ruwa na jihar na wannan ƙungiya.
Your Excellency, sunana Abdulwahab Abdulhamid, ni Assistant Secretary na gwamnati.
Your Excellency, my name is Aloma Yombe, representing the General Surveyors, Geological Surveyors of the Association.
Babanmu Excellency, sunana Mubarak Solomon, ni ne PRO to Publicity Center.
To jama'a, assalamu alaikum. Kuma wallahi har ni hito ba a ce kun zo ba. Da na kira ku. Abin da ke faruwa gwamnati, za a ga kana iya gayyatar mutane gobe mutum uku su zo, sai biyar su zo bayan su baka da appointment da su. So lokacin da ka gama da mutum uku ɗin ba haɗa ma su, sai ka ce waɗanda suka zo dai in ka ga su ko kuma babu da alƙawari tsakanin su. So ina ba ku hankuri akan ban gan ku, amma saboda muhimmanci ne da wani san mun wahala da shi ga siyasa in particular da sauranku, yasa na kai wajen ceto guda da muna suna mai alƙawari. Kuma ni tsakanina da Allah, duk mai neman local government chairman ɗin Gusau na son a bashi. Dalili na kuwa shine akwai mukamai da yawa a Gusau. An kai ciyaman kuma wani gari ba illa ba. Kuma yana da cikin suka wahala daga ƙauyuka gare mu. So muka dawo ga magana abin da ka shugabanci cewa da ruwa ko boreholes. Babu na biyu ɗinku ga al'umma, ga amfani ga al'umma. Wajen su ruwa Ne na ɗaya duk ga al'umma. Abin da ya biyo baya kuma ginin ruwan. Tun aka yi damana aka yi ta ruwa suka ce gulabe kuma suna za su wuce. Kaga shi abin da ya muhimmanci nan ginarsu suna ba irin shan ruwan namu na ƙauye wanda kashe kurkunu. Kaga ginarsu ba da muhimmanci kenan. Don ga ba za a yi wasa da ku ba, ga gwamnati zai tattaho. Sai dai kash, duk matsala ba ta shahe mu da mu da ku shine rashin security. Inda ya kamata an ce ai borehole ɗin yanzu bai zo ruwa. To da mu da ku mu zo mu yi addu'a da ƙoƙarin da muka yi kamar wanda ya sani ma da suna yi. Allah ya kawo mana da ruwan gaban da shi zai sa ko ba a so da wani ɗan majalisar jiha da na Abuja da wani kwamishina mai unguwanni balle gwamnati ne za su nemi aƙalla ko borehole su yi ƙauyukansu. To za ku ɗan sassauta kuɗi da haka kowa ya kira ku ya ce gashi na son borehole. Za ku dai zama busy don kowa na son ruwa. Kuma da borehole ya buwaya da za ka yi 10 ga gari yau, sai kaga ai kowa ya kamata ka yi mai ƙofar gida ne ya bar zuwa. Kan ke da kula da aiki. Muna muku addu'a Allah ya kawar da wanga matsala ta insecurity don ku samu abu yi. Kuma daga yau na samu zuciya idan gwamnati ta taso neman ta yi borehole, to zan ce a yi liaison da ku. Wani iyawa wannan wurin ko da sauƙi ko da tsada shi an kasa wannan. Amma zan ce a yi liaison da ku. Magana kuma uba ga ƙungiya na karɓa. Tashi hulɗar ku to ku neme ni gaban kowa in tsaya a yi abin da ya kamata. So na gode ƙwarai da ke na ɗan
Allah ya
Kai, so I say I can invite you to my own village so that you can. Yeah.
Kare su ga dukkan abin da suke ji masu. Allah, muna roƙonka ka taimake su. Allah ka ciyar da su gaba da jihar mu baki ɗaya. Bijaahi Rasulul Wara Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Alqur'ani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallatan lillahi wa ta'ala ashabihi lillahi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sabiqin bil hikmi wa rahmatan lil alamin zuhu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Mun gode.
Ruwa ni ina sha'awar ruwa, komi bai yiwuwa, ai sai in ga ruwa, ni ina sha'awar ruwa.